Ne a medicine. Sunan shi Professor Maurice Bucaille, mutumin ƙasar Faransa ne. Kowa ya san ƙasar Faransa ta fi kowace ƙasa a duniya bincike game da kayan tarihi. Ran nan sai ƙasar Faransa ta ce tana so ta bincike game da gawar Fir'auna, amma ana son a samu wani written documentation, an ancient written documentation from the past. Ana son a samu wani tsohon littafi da ya kawo tarihin Fir'auna. Aka gama bincikawa wurin malaman history, archaeologists, duka suka ce ba wani littafi da suka sani wanda ya taba kawo tarihin Fir'auna. Gawan nan ana son a samu littafin da ya taba kawo tarihin gawar. Sai wani musulmi a ƙasar Faransa sai ya ce wannan professor, ya ce, "Kaga ko akwai wani littafi da aka rubuta shi yau shekara 1400 ya kawo tarihin nan." Sai ce, "Wani littafi ne?" Sai ce mai, "Alkur'ani." Sai ce, "Alkur'ani?" Sai ce, "Eh." Sai ce, "A ina?" Sai buɗo mishi, sai ga "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya." Inna lillahi. This is the most ancient archaeologist document written and revealed to Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi dadewar littafin tarihi da Allah ya sauka annabi shine Alqur'ani. Gashi karara Allah yana cewa a yau, kun ji haddat ma an sa, a yau za mu tseratar da kai da jikinka don ka zama abun wa'azi ga waɗanda za su zo bayanka. Sai Maurice Bucaille ya ce, "A ina aka wannan littafin? A ina aka rubuta shi?" Aka ce, "A'a, ai wannan ba wai rubuta ne wani malamin bincike, wannan wahayi ne daga saman bakwai." To dalilin da yasa na kawo muku wannan tarihin, Maurice Bucaille, kun san me yayi? Sai ce ya aje binciken, ya aje malantar, ya aje komai, sai tafi Jidda ya je zauna. Sai da ya shekara 5 yana koyan Larabci don ya iya Qur'ani. Ya ce lallai tun da aka samu wannan binciken, ya ce akwai bincike da yawa a cikin littafin nan kenan. Ya ce to ba zai yi kullum sai dai ya ce to fasara mini, fasara mini, to nan fa. Ya ce a bari ya koyi Larabcin, ya koyi littafin. Wallahi ba musulmi ba ne, bai musulunta ba ko kaɗan a wannan lokaci Maurice Bucaille, amma ya je ainihin koyi Alƙur'ani, ya koyi Larabci. A Jidda ya zauna shekara 5 dindi. Aka ce ya so ya zauna a Makka ne ma, sai aka ce ai duk wanda bai musulunta ba ba a yadda ya shiga garin. To Jidda kwanan kowa na zama ba rikici. Da ya koyi Alkur'ani, ya koyi Larabcin, sai dawo ya ce wa cibiyar bincike ta ƙasar Faransa, ya ce to yanzu ya samo cikakken ilimi. Dama shi researcher mai bincike baya son dogon bayani. In ya samu sadara biyu akan abin da zai bincika, sai ya ci gaba da binciken. Amma yana so ya samu daga ina za a yi kickstarter, daga ina za a tayar mai da motan, aka taya sai da zai karasa. To tun da ya samu "Al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya", sai ya ce bincike ya haɗu. Sai ya ci gaba da bincike game da gawar Fir'auna tsaf. Maurice Bucaille ya je koyi Larabci, ya koyi Alkur'ani, da ya zo sai ta faɗaɗa bincike a kai. Ƙarshe dai jama'a, Maurice Bucaille ya musulunta a yanzu. Maurice Bucaille ya musulunta a yanzu. Wannan tarihi da littafin da ya rubuta, yau kamar wata guda da ya wuce mun iza shi akan net. Ka je ka duba wancan site ɗin da muka faɗi, sultan.com, za ka gan shi, The Quran and the Modern Science. A wannan daban ne, ai littattafan nashi daban-daban ne. The Quran and the Modern Science, akwai kuma The Quran, the Bible and the Modern Science, wannan daban. Akwai The Quran and the Modern Science, wannan ɗan ƙarami ne haka, yana nan mun sa shi akan net. Waɗannan littafan da nake faɗi duk muna da kwafin su a nan office, suna nan mun cire su daga internet. Za ka iya zuwa in gari ya waye kana so sai a baka aro. Abin da muke so kullum, so muke musulmi su zama suna da amana. Muka baka aro, je ka yi photostat, sai ka je ka yi photostat, sai ka dawo mana da su. Yanzu ɗin nan mun tashi muna nan da su.